Manzo Allah ce faqtulul fa'ila wal maf'ula bih, da wanda yayi da wanda aka yi da shi duk ku kashe su. Ma'ana hukuncin wanda aka same shi yana luwaɗi a shari'ar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da wanda ya yadda aka yi luwaɗin da shi duk idam ne, kashe su ake a kammala da su. Annabi ya ce a kashe wanda yake luwaɗi da wanda ya yadda ake luwaɗi da shi duka, shine uqtulul fa'ila wal maf'ula bihi. Daka idan ka yadda ana luwaɗi da kai, hukuncin ka a kashe ka. Da haka wasu malaman ma suke cewa wannan yana nuna cewa hukuncin zina ya fi tsanani a shari'a sama da hukuncin, wato a hukuncin luwaɗi ya fi tsanani a shari'a sama da hukuncin zina. Kaga shi nan ba a ce wanda ya aure ko wanda ya taɓa aure ba, da wanda ya yi da wanda aka yi da shi duk aka rasu. Wannan riwayar Ibn Abbas kenan. Akwai riwayar Jabir bin Abdullah, annabi yana cewa inna akhwafu ma akhafu ala ummati amal qaumi Lut. Mafi jin tsoron abin da nake jiwa al'umma ta tsoro shine aikin mutanen annabi Lut, shine amal qaum Lut. Yace baya son wannan, yana jiwa al'umma ta tsoron aikata irin wannan aiki. Ibn Abbas ya ruwaito wata rana annabi yana faɗa cewa man waqa ala bahimatin faqtulu, duk wanda ya je ya afka wa dabba ko tinkiya ko akuya a cikin musulmi aka same shi ya je ya yi lalata da dabba, kamar yadda wasu suna zuwa suna yin lalata, kaga mutum yana bin akuya, yana bin tinkiya ko karya. Akwai karyar da wani yana ba da labari wai ta zo haihuwa sai ga ta haifi rabin kare rabi mutum mutum. Subhanallah. Da aka bincika sai aka ce ai akwai wani ne wanda yake zina da ita karyar. Kaga wani ikon Allah. To ya wannan dai sai dai likitoci za su yi bayanin me ya faru. Sai gashi ɗan karyan da ta haifa da sifar mutum mutum da kuma sifar kare-kare. To duk wanda aka kama shi yana saduwa da dabba, annabi ya ce a ƙarshe waqtuluha, ita ma dabbar a kashe ta. Ya ce wa man waqa'a ala rajulin faqtuluhu, duk wanda ya je ya danne wani namiji mutum ya yi luwaɗi da shi, shi ma ku kashe shi. Ya yi aikin kaumu Lut kenan. Jabir bin Abdullahi yana cewa manzo Allah yana faɗa a ok Ibn Abbas kai ya ce annabi ya ce la'ana Allahu man dhabaha li ghairi Allah, duk wanda ya yanka ba dan Allah ba Allah ya tsine mai albarka. Wa la'ana man ghayyara taqum al-ard, duk wanda ya canja iyaka ta ƙasa, alama da ake kafawa iyaka, sai ya cire ya ƙara faɗin gonarsa ko ya ƙara faɗin filin shi, Allah ya tsine masa albarka. Ya shiga gonar wani. Wa la'ana Allahu man, ok shikenan. A hadisin Ibn Abbas manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya zagi ubansa mal'un, man sabba abahu mal'un wa man sabba ummuhu ma mal'un. Duk wanda ya zagi ubansa tsinanne ne, haka duk wanda ya zagi uwarsa ma tsinanne ne. Man dhabaha li ghairi llahi mal'un, wanda ya yanka ba dan Allah ba tsinanne ne. Haka man ghayyara takhum al-ard mal'un, wanda ya canja iyaka ta ƙasa, wasu satar fili barayi kenan azzalumai, shi ma tsinanne ne. Duk wanda ya ɓadda makaho daga hanya saboda mugunta, makaho yana tafiya bai san hanya ba, ka kama shi sai ka danna shi wani guri don ya je ya ɓata ya halaka, kai ma tsinanne ne.
Ya ce wa man waqa ala bahimatin mal'un, duk wanda ya afka wa dabba shi ma tsinanne ne. Man amila amala ko man amila bi amali qaumi lutin, haka wanda ya aikata aikin mutanen annabi Lut tsinanne ne shi ma. Wannan hadisin hadisi ne na 1875 a cikin Musnadu al-Imam Ahmad, haqiqun Shu'aib al-Arnaut, hadisi ne ingantacce. Daka wannan kissa ta annabi Lut kissa ce wadda take Allah ya ambace ta a cikin Alƙur'ani da yawa. Amma nan a cikin surar da za mu karanta, suratu An-Naml, kissa bata zo da yawa ba. Bari mu shiga cikin suratul Naml ɗin inda muke yi, mu ji aran ma ya kawo mana mai Allah ya ce, sai mu koma cikin Qur'ani mu je mu lalumo sauran wuraren. Aran ma Allah ya ce wa Lutan iz qala liqaumihi atatuna al-fahishata. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولوطا إذ قال لقومه أتأتون الفاحشة وأنتم تبصرون؟ أئنكم لتأتون الرجال شهوة من دون النساء بل أنتم قوم تجهلون.
Imam Ibn Kasir a cikin tafsirinsa ya ce Lut shine Lut ibn Haran ibn Azar, ɗan gidan ɗan ɗan uwan Annabi Ibrahim ne alayhi salatu wassalam. Shi abin mamaki, shi Annabi Lut wannan da muke magana kan shi yana ce wanda suka yi imani da Annabi Ibrahim. Kaga shi annabi ne kuma ya yi zamani tare da wani annabi, shi ne Annabi Ibrahim, kuma ya yi imani da Annabi Ibrahim. Bari ma dai sun haɗu da Annabi Ibrahim, shi Annabi Lut, tunda ai dangin Annabi Ibrahim ne. Sun haɗu da Annabi Ibrahim, tare da shi ma suka yi hijira zuwa Sham. Sham ɗin nan fa a wannan tsibirin nan ne yanzu Yahudawa suke ta kashe musulmi, Falastin da waye, suna ƙoƙarin su kori musulmi daga wannan bigire, wanda a nan su Annabi Ibrahim suka tashi, su Annabi Lut, Annabi Suleiman, Dawud, duk a wannan wuri. Da yau wai yanzu cewa ma suke yi malam, Yahudawa nan wai za su tashi Falasɗinu ga baki ɗaya daga cikin ƙasar, su kore su, su mai da su Misra, a je can ƙasar Masar ta sama musu wurin zama, su kuma za su sake rushe garin, za su gina sabuwar Gaza, saboda sun rena mutane hankali. Kuma a hakan wai suna gaya duniya abin da za su yi kenan. Kai, ana zalunci a ƙasar nan, a duniya. Mutane da ƙasarsu za a yi ta ɓarin bama-bamai sai an tashe su, su koma wai can cikin ƙasar musulmi, sama da mutum miliyan 2 da wani abu a iya ɗan kewayen gurin nan. An takure su duka-duka a wuri guda. Yanzu za a kore su gaba ɗaya, su bar gonakinsu da shagunansu da kantunansu da kamfanoninsu da komai nasu, su koma wai ƙasar wasu. To shi mai waccar ƙasar shi ya zai da su? Ai ba wanda ya rena mutane hankali irin Bayahude mana. Amerika tana nan tana ba su dalolin kuɗi da jiragen yaƙi da Ingila. Allah karya su. Allah ka sa ƙarshen su ne yanzu, da su da duk masu taimakon su, ya Allah ka ɗora musu asarar da ba su taɓa tsammanin ta ba. Allah ka yi musu madadi, ka taimaka musu. Allah ya aiko shi zuwa mutanen Sadum da mutanen da suke kewaye da Sadum ɗin na daga garuruka da ƙauyuka, ya kiraye su zuwa ga bauta Allah shi shi kaɗai tabaraka wa ta'ala, Kuma ya hana su akan abin da suke aikata na mujirmanci da barna da alfasha da suka kirkira a duk duniya. Ba wanda suka taba sabon Allah irin yadda mutanen Annabi Lutu suka yi na luwaɗi. Ba a taba samun wata al'umma namiji ya sadu da namiji ba in ba mutanen Annabi Lutu ba. Wato wata masifa ce da ba a taba yin ta ba sai su. Su ne farko suka buɗe ƙofa. Tab. Allah ce wa Lutan idh qala liqaumihi, ka tuna Lutu. Wannan mansub ne bi fi'lin mudmarin mahzuf wa taqdir wazkur ayyuhal aqilu, ka tuna ya kai mai hankali, waqta an arsalna Lutan ila qaumihi, lokacin da muka aiko Lutu zuwa ga mutanensa, ya gaya musu ala sabili zajri wa tawbihi, dan tsoratarwa da kunyatarwa, a ta'atuna alfahishata, yanzu kuna zuwa ma alfasha, kuna aikata alfasha, kuna gani, kuna kallo. Ai a ta'tuna alfahishata allati lam yasbiqhum ilaiha ahadun, yanzu kuna ku zo kuna aikata alfashan da ba wanda ya rigaye ku fara aikata irin wannan zunubi. Shine namiji ya zo ya sadu da ɗan uwansa namiji, ba wai mace ba. Wa antum tubsiruna bi ayunikum annaha tatanafa ma alfitrati sawiyya, kuna gani da idon ku cewa wannan mummunan aiki ya saba wa tunani mai kyau, tunani na daidai. Ko dabbobi, ai da wahala ka ga rago yana bin rago ko taure yana bin taure, sai dai rago ya bi akuya ko rago ya bi tunkiya, kai akuya taure ya bi akuya. Amma yanzu namiji ya zo ya bi namiji dan uwansa, abinda ko dabba ba ta yi. Wannan fa shine malam kazantar luwaɗi, a ce wai a samu wani namiji wai wal iyadu billahi wai yana zuwa yana ya kwanta da dan uwansa namiji. Ka ba da mutuncinka wani ya zo ya sadu da kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai. Ai sanannen abu mace ta zo namiji ya zo mace ne. Kalmar wa antum tubsirun jumla ce haliya. Abinda ake nufi ziyadatu nahyikum ko ziyadatu nahyihim, an hana su, an ƙari akan hana su da kunyata su. Kuna gani yanzu wani kana gani kana kaza, cewa da kake kana gani ɗin nan wannan ƙari ne akan hani. Kana gani kana taka mun kaya, kana gani kana tsallake wannan abin nace ka daina yi, kana gani. Ata'tuna alfahishata wa antum tubsirun. Wannan inkar ne kamar yadda Imam Alusi ya faɗa, wal jumlatu alkarimatu tanbihun lil inkari ko tasniyatun ne lil inkar. Karo na biyu ne ake inkari dangane da abin da suke aikata. Yace bal antum, okay, a innakum lata'tuna rijala shahwatan min dunin nisa. Yanzu ku za ku rinka zuwa wa maza, kuna sha'awar maza ba mata ba. Bal bari dai antum qaumun tajhalun, ku mutane ne wato jahilai, ba ku da ilimi, ba ku da hankali, ba ku da ganewa. Ku mutane ne wanda addininsu jahilci ne. Antum qaumun dinuhumul jahl was safaha wal intimasi al basira, da toshewar basira. A cikin suratul Araf Allah ya ce musu bal antum qaumun musrifun. Anan ya ce bal antum qaumun tajhalun. A suratul Shu'ara ya ce bal antum qaumun adun. Anan ya ce bal antum qaumun tajhalun. Ka duba duk su kadai.
Qaumun musrifun, qaumun adun, qaumun tajhalun. Duka ayoyin gabaki ɗaya na nuna waɗannan mutane ba su da hankali, kuma abin nasu ya wuce hankali, ya wuce tunani. Mai Allah ya ce mana?
فما كان جواب قومه إلا أن قالوا أخرجوا آل لوط من قريتكم إنهم أناس يتطهرون.
To kaji, bayan ya gama musu bayani ga amsar da mutanen suka faɗa, Allah ya ce fama kana jawaba qaumihi, babu amsar da mutanensa suka bayar illa an ƙalu, face cewa suke yi, akhriju ala lutin min qaryatikum, ku fitar da Lutu da shi da mutanensa da iyalansa daga cikin alƙaryar, a kore su. Ya musu nasiha, ya tsoratar da su, ya gaya musu gaskiya, amma gari da ake wannan mummunan luwaɗi. Kalmar ƙaryatukum wannan yana nuna cewa su suna da gururi da takabbur da nuna isa, suna ganin garinsu gari ne, kuma bari su kori muminai daga wannan gari. Daman yawanci mutanen banza, yawanci in an yi abu sai ka ana cewa kore shi ya bar garin, ai baƙo ne, ai alfahari da gari. Wace tsiyar kuka yi wa garin nan? Babu. To shi ma haka aka ce a kore shi ya fita ya bar garin da shi da wanda suka yi imani da shi. Kawai dan ya ce yanzu ku da hankalinku ku zo kuna aiki irin zunubin da wani bai taɓa yi ba a duniya. Namiji ya zo yana kwanciya da namiji, namiji ya ba da mutuncinsa ga ɗan uwansa namiji. Wannan zunubi ya munana. A kore su saboda innahum unasun yatatahharu. Wannan dalilin fitar da su ɗin kenan. Wai ai saboda su mutane ne, wai yatatahharuna, suna tsarkake kansu, wai su ba za su yi luwaɗi ba. Innahum unasun yatatahharun, ai mutane ne da suke nuna su tsarkakakku ne, su ba sa luwaɗi, to kore su bar mana gari, tunda su ba za su yi luwaɗi ba, ba za su aikata aikin da muke yi ba, tunda su suna ganin su mai masu tsarki ne, mu ƙazamai ne, to ku da su daga garin. Ba su da sha'awar namiji, su mata suke so, to ku kore su. Wato malam hauka kala-kala ce wato. Lakiya. Imam Zamakhshari a cikin littafin tafsirin Al-Kashaf ya ce ai wannan innahum unasun yatatahharun suke faɗa, ai izgilanci ne suke yi, ai sukhriya ne, sun yi izgilanci. Innahum unasun yatatahharun, alhamdulillah, kuma Allah ya tsarkake su daga me? Daga alfasha din. Alhamdulillah, tahharahumullahu tabaraka wa ta'ala bil fahsha ko min al fahsha. Daman mutanen banza suna gaya wa mutanen kirki irin wannan, abi'idu anna hadha al mutaqashshif, wai mai tsananin addini, mai nuna shi mai tsoron Allah, ku nesa, ku raba mu da shi, ku raba mu da waɗannan mutanen ustazai ba su da aiki, komai haram. Wa arihuna min hadha almutazahhid, ku hutar da mu daga wannan mai nuna gudun duniya, shi ba duniya ce a gaba, ku raba mu da shi. Dama ana gaya mutane. Ƙarshen dai muhawarar, Allah Tabaraka wa ta'ala ya fushi da su, ya jefa su cikin halaka, ya kuɓutar da Annabi Lutu da shi da mutanensa. Me Allah ce mana?
فأنجيناه وأهله إلا امرأته قدرناها من الغابرين.
Na'am.
وأمطرنا عليهم مطرا فساء مطر المنذرين.
الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى. آه الله خير أما يشركون.
Allah ya ce sai muka kuɓutar da shi, tunda mun yi mun yi, yayi yayi yayi, sun ƙi su bi. Allah ce sai muka kuɓutar da shi da waɗanda suke iyalan shi, wa ahlahu illa mar'atahu, banda matarsa. Wannan kam qaddarna ha min al-ghabirin. A wata ƙayar inna hala min al-ghabirin, muka kaddarta tana cikin waɗanda su saura, shine ghabir, wanda za su saura a cikin azabar Allah. An kuɓutar da iyalin. Ka duba wani ikon Allah, duk iyalansa an kuɓutar, amma an cire matarsa banda ita. Wa amtarna, Allah ya ce muka yi musu ruwa, mataran, ruwa fa, babban ruwa na duwatsu, min sijilin, dutse, sai dai ka ji dutse ya zo yana fasa mutum kawai. Fasa a matsarul munzarina, ai bi'sal azabu azabu, tir da irin wannan azaba da waɗannan mutane da aka yi musu ainihin wato gargaɗi, ba su ji gargaɗin nan ba. Ƙarshe ruwan duwatsu aka yi musu. Kaji ɗan luwaɗi, ƙarshensa ruwan dutse. Kaji ɗan ƙungiyar gay. Wannan luwaɗin da ake magana malam, ƙungiya ce da su a ƙasashen Turawa mai ƙarfi, sunanta gay. Namiji ya auri namiji, namiji ya nemi namiji, a ɗaura aure a fili. Wani shine mijin wane. Kai malam, mun gode da Islam, wallahi mun gode da musulunci, alhamdulillah. Duk ayoyin nan da ake ta magana da bayanin da ake ta yi, su ba kafirai ba abin da ya dame su. Da wasu daga cikin musulmi maɓarnata, yanzu wani sana'arsa ya nemo namiji mai wannan harka ya kai shi ga wanda yake yi, a biya shi kuɗi tsugugu, ai lalata da shi. Na sha faɗa a karatu, ina maimaitawa, da namiji yana ɗaukan ciki da yawa an ga wasu kan da bum a gabansu. Wallahi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah da ya halakar da su ya ce qul alhamdulillah. Gaya musu ka ce alhamdulillah, godiya tabbata ga Allah. Wa salamun ala ibadihi alladhina istafa. Amincin Allah ya tabbata ga bayinsa da ya zaɓe su, annabawan Allah, manzannin Allah. Allahu khairun amma yushrikun. Ka gaya musu, shin Allah shine yafi alkhairi ko abin da suke yin shirka da shi? To kun ji inda Allah tabaraka ta'ala ya ba mu labarin kissar Annabi Lutu a cikin wannan sura, Suratu Annaml. Allah ramma, kai haƙuri, zan ɗan yawo da kai kaɗan, kai haƙuri. Allah ya ambaci kissar Annabi Lutu a cikin surori a Alƙur'ani don mu daɗa wayewa, idan mu ya buɗe, mu san wannan mummunan zunubi na neman maza da wasu daga cikin manya-manyan mutane, ba za mu ce manya ba, manyan banza suke yi a ƙasar nan. Mutum ya je ya kama sana'ar neman maza, yara ƙanana matasa ake samu ake luwaɗi da su. Mutum ya ƙaurace wa matarsa. Akwai matar da take cewa da idanta ta kama mai gidanta, ba wai a ɓoye ba, da ido ta gan shi, ta tafi unguwa ta kama shi a falanta ya danne wani namiji. Ta ce sai ta kwashe rabin shekara bai waiwaice ta ba. Akwai wanda sana'a suka mai da wannan abu sana'a. Akwai a cikin Suratul Araf aya ta 80 84. Cikin Suratul Hud Allah ya ambata aya ta 77 har zuwa 83 kissar wannan annabi. A cikin Suratul Hijr Allah ya ambata Aya ta 57 zuwa ta 77. A cikin suratul Anbiya'i Allah ya ambaci wannan kissa, sura aya ta 71 zuwa 75. Suratul Shu'ara ma Allah ya ambata aya ta 161 zuwa 175. Suratul Namli ita ma Allah ya ambata aya ta 50 zuwa 58. Suratul Ankabut Allah ya ambaci kissar Annabi Lut aya ta 26 zuwa 35. Wasafati safa ita ma Allah ya ambaci kissar 161 zuwa 175. Sad ita ma Allah ya ambaci kissar a aya ta 38 zuwa 50. Wazariyat ita ma Allah ya ambata 31 zuwa 37. Suratul Qamari aya ta 33 zuwa 40 Allah ya ambata. Suratul Tahrim Allah ya ambaci kissar a cikin sura aya ta 10. Duk waɗannan surori da na gaya muku, Alƙur'ani ya ambatan mana kissar wannan annabi daga cikin annabawan Allah. Kai ta bugawa kawai, kai za mu ta ji yau kam sai abin da Allah ya shiga cikin suratul Araf aya ta 80 daidai, ka fara mana mu ji mai Allah ya ce. Na arama.
ولوطا إذ قال لقومه أتأتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين؟
Haka yake.
إنكم لتأتون الرجال شهوة من دون النساء بل أنتم قوم مسرفون.
Kaga irin abin da ya faɗa a nan, bal antum qaumun tajhaluna a nan, a can kuma cikin Arab da ya karanta mana bal antum qaumun musrifun. Na'am arama.
وما كان جواب قومه إلا أن قالوا أخرجوهم من قريتكم إنهم أناس يتطهرون.
Kaji. Irin dai tanan ta nahali.
فأنجيناه وأهله إلا امرأته كانت من الغابرين.
Kaji, ashe hadda matar ita ma cikin halakakkun Allah ya halakar da ita. Muje.
وأمطرنا عليهم مطرا فانظر كيف كان عاقبة المجرمين.
Anan Allah ya ce wa amtarna alaihim matara fasa'a matarul munzirin. Muje. Ni ma ya gwandan dan dana kaɗan. Yawwa, dan aran ma ya sani duk da ya fashi fa to za a yi karatun nan. Yawwa, muje muje muje. A nan gurin in kun lura a cikin wannan sura, irin kusan irin abin da ya gaya mana a cikin suratul Nahl shine dai abin da ya maimaita a cikin suratu Al'araf da alaran ma ya karanta mana. To daɗin wannan, duk wanda yake hadda Ƙur'ani, gane kissoshi a cikin Ƙur'ani, da sura kaza da sura kaza, ai kissa kaza Allah ya ambata waje kaza, ai kissa kaza Allah ya ambata. Kawai zuwa zaka yi ka bubbuɗe sai ka ga meye bambancin na can da can. Kawai da ka zo tilawa wucewa za ka yi kawai. To kaga duk wanda bai da ƙarfin tilawa mai kyau, in ya zo wa amtarna alaihim matsara ɗin sai ta ɗebe shi ya tafi can. Amma wanda yake da kula to ya san can ga abin da aka ce, nan kuma ga abin da aka ƙara faɗa. To bari mu daɗa koma cikin suratu Hud alaihi salatu wassalam, arama aya ta 70 da nawa bakwai zuwa 83. Suratu Hud 77 zuwa 83. Ko na yi kuskure arama? Bismillah.
ولما جاءت رسلنا لوطا سيء بهم وضاق بهم ذرعا وقال هذا يوم عصيب.
Na'am.
وجاءه قومه يهرعون إليه ومن قبل كانوا يعملون السيئات. قال يا قوم هؤلاء بناتي هن أطهر لكم فاتقوا الله ولا تخزون في ضيفي أليس منكم رجل رشيد.
La ilaha Dan kada a barku a hanya a tasha. A nan cikin suratul Hud da Allah ya zo bayani akan shi kisar Annabi Lut, a can ya kamace falamma dhahaba an Ibrahim ar-ragh wa ja'atuhu al-bushra yujadiluna fi qaumi Lut, shine farkon kisar. To shine sai Allah ya ce sai manzanni sai suka zo wa shi Annabi Lut. Walamma ja'at rusuluna Lutan si'a bihim wa daqa bihim zar'a, sai ji ba daɗi. Manzanninmu, yan aikenmu, mala'iku da suka zo, sai ya ji ransa bai ji daɗi ba, ya ji kunci saboda zuwan bakin. Ya ce kai, hada yawmun asib, wannan rana rana ce mai wato mai wahala a gare ni, saboda ya gane ya yi baƙi mala'iku, kuma ya san yana da mutane marasa mutunci, kuma mala'ikun nan sun zo a sifan maza lafiyayyun maza kyawawa masu halitta. Su farmaki suke, su sun ɗauka mutane ne ayi ga abinci ya zo ayi. Ya ce kai, hada yawmun asib. Ya ce ga mutanensa sun zo masa, wa ja'ahu qawmu yuhra'una ilai, suna gaggawa, yusri'un. Allah ya ce kafin wannan lokaci da mun sun kasance suna aikata munanan ayyuka bayan wannan. Annabi Lutu ya ce qala ya qaumi haula'i banati hunna atharu lakum, waɗannan ga 'ya'yana nan mata a gari su suka fi tsarki gare ku akan ku nemi maza. Fattaqullah, ku ji tsoron Allah ya ku mutane na, wala tukhzuni fi dhayfi, kar ku kunyata ni a cikin baƙina. Alaysa minkum rajulun rashid, yanzu a cikin ku ba mai hankali, ba shiryayye, ba nitsatse, ba kamamme, ba dan arziki. Haba, me suka ce a ranmu?
قالوا لقد علمت ما لنا في بناتك من حق وإنك لتعلم ما نريد.
Suka ce ai kan sani, ka riga ka sani mu ba mu da wani buƙata akan wai 'ya'yanka mata, kai ka sani mu ina mu da 'ya'ya mata. Wa innaka la ta'lamu ma nurid, ai ka san me muke so. Mu je.
قال لو أن لي بكم قوة أو آوي إلى ركن شديد.
Ya ce ka ina ma da ina da wani ƙarfi, ina da ƙarfi a kanku da zan yi maganin ku, ko in nemo au awi ila rukunin shadid, ko in je in nemo taimakon wani rukuni, wasu al'umma masu ƙarfi da zan yaƙe ku na faɗa da ku. Mala'ikun za su zo ku ce kuna neman su. Mu je malam.
قالوا يا لوط إنا رسل ربك لن يصلوا إليك.
Ai nan da nan mala'iku suka ce ya Lut, inna rusulu rabbik, mu fa 'yan aiken Ubangijinka ne, kar ka da mu mala'iku ne, ka nutsu da ka gan mu mutane ba mutane ba ne, mala'iku ne. Lan yasilu ilaika, waɗannan mutanen naka wallahi ba su isa su ƙaraso nan inda kake ba, wane su? Ga abin da za ka yi.
فأسر بأهلك بقطع من الليل ولا يلتفت منكم أحد إلا امرأتك إنه مصيبها ما أصابهم إن موعدهم الصبح أليس الصبح بقريب.
Aha. Suka ce ai kar ka damu, ka yi gaggawa ka fita da daddare, shine fa asri bi ahlika bi qit'in min al-layl, ka yi tafiyar dare, ba ma sai gari ya waye ba, Ɗebi iyalinka daga wani yanki cikin wannan daren, ka fita da su, kar ka saurara, kuma kar wani ya kuskura ya yi waiwaye a cikinku. Wala yaltafit minkum ahadun illa imra'ataka, banda matarka, ita kar ka gaya mata kar ta yi waiwayen, ka barta ta waiwaya. Innahu musibuha ma asabahum, saboda Allah ya kaddara abin da ya same su na uquba da bala'i, to fa zai samu matarka ya Lutu. Za mu kashe ta, za mu halakar da ita yau da daddare, ba gobe ba. Malam, kaga ashe mutum yana iya zama mutumin kirki, matarsa ta zama ba ta ƙwarai ba. Mutum zai ta yin iya ƙoƙarin sai shirya da matarsa, amma ina, wani ya ce na yi na yi ta sallah, ba ta son sallah. Wala azumin nafila ita ba ta yi, duk wani abin alheri ita ba da ita ba, amma dai tana zaune a gidanka tana cin masara kan kayi kayi. Malam, akwai mata wato marasa kirki, malam, ba su da addini, kuma sun fada hannun masu addini suna wahal da su. Wani fa islamiyya ya kawo matarsa islamiyya, ya je biya mata kuɗin uniform da kuɗin littattafai da komai, irin shi Alhaji ne ya yi full payment. Ya ce, "Malam, za mu kawo taron Asabar." Ai Asabar ɗin nan da ta dawo, tun da asuba yake ce a shirya za mu tafi makaranta, har lokacin tafiya ya ganta yadda take. Ta ce, "Ba na ce ma baran je ba? Ki shirya mu je."
Kakka da mai da ba zan je ba, da kai maka ba zan je ba.
Ya ta Allah ƙara lafiya, ka yi addu'a Allah ya kiyaye ka dai. In ka kuskura ka fada hannun shaidaniya, gashi ko masara sai ta fi ka samun sauƙi wallahi. Dab tab, wani ya ce, "Malam, Allah ya jarrabe ni." Me ya faru? Ya ce, "Ha malam, ai mu dai gida sai dai mu ji labarin ana yi faɗan gida, mu ka gida muna gasuwa." Ai ba za ta je ba, yayyayyai igiya zai sa ya ja ta. Da ƙarshe mutumin ka ya dawo, ya leƙo wajen hidimarsa, ya ce, "Hidimarsa, na dawo." Ce, "Ya haka, ina hajiya?" Ce, "Wallahi ta ƙi zuwa." To ya za a yi? Ce, "Wallahi na dawo ne a damun da kuɗin littafai na da uniform." Suka ce, "Ai no refundable ai. Kai baka sani ba, a garin nan duk inda aka biya kuɗin makaranta ba a dawo da shi? Ai doka ce wannan sananniya ai." Wahala 10 da 100 kenan. Kuma wallahi haka ya haƙura bata zo makarantar ba, kuma gobe dole idan zai fita ya ba da na cefane, kuma buƙatar ta ta zo ta ce za ta fita. Kaga shi ya ce ta je islamiyya, ta ce ba za ta je ba, kuma gobe za ta tambaye shi za ta je gidan yini da gidan biki, kuma ya ƙyale ta. Kai in fa suka rena ka malam, da kanka za ka tuka mota ka je ka kai ta gidan bikin, ko baya yiwa? Ya ba da ansa mana. Yamu yanzu duk wani mai amarya ma ya isa mana magana a gurin nan. Amin. Ko da ke alarammomi ya tsofaffin kwanuka ne, gogaggu ne. Yaya zai yi da ita? Shi annabi ne, ya yi hani da alfasha da barna da fasadi, amma wallahi matar Annabi Lutu ita take goyon baya, ita take hura wutar aje a yi. Shi yasa suka ce komi da aka yi na azaba zai sami mutanen da suka karyata ka har da matarka. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce inna mala'iku suka ce inna maw'idahum as-subh. Ai lokacin da Allah ya ajiye musu gaba ɗaya daga nan zuwa asubahi ne yayi, da daddare suke fa labarin. Annabi Lutu ya ce ta sai sun kai asuba. Suka ce haba kai kuwa, alaysa subhu bi qarib? Ya Lutu, asubahi ba kusa ba ne? Wato ya haƙa a gama da su, bala'in ya isa. Yayi manyan mutane baki mala'iku, mutanen nan su zo su ce za su Su ba inda an ƙyale su, wai mala'ikun za su kai farmaki. Tab, ina ma da sun haɗu da su sun sha cakuma da bala'i. Arama mai Allah ya ce.
فلما جاء أمرنا جعلنا عاليها سافلها وأمطرنا عليها وأمطرنا عليها حجارة من سجيل منضود.
Haka. Yaya kamar su?
مسومة عند ربك وما هي من الظالمين ببعيد.
Ina Allah ya ce falamma ja amruna, yayin da al'amarinmu ya zo, wani abu sai Allah ya ce al'amarinmu da ya zo, wani Allah wato wani lamarin sai Allah malam. Bayani dai na Ƙur'ani malam ba magana. Yayin da lamarinmu ya zo, ka san lamarin shine me? Wato azaba ta Allah Tabaraka wa ta'ala da ta zo musu. Yace ja'alna aliyaha safilaha, muka sanya sama ƙasan ta zama sama, saman ta zama ƙasa. Wa amtarna alaiha hijaratan, muka yi wa garin ruwa na duwar watsu. Da muna gaya muku duwar watsu da za aka yi musu na sujil, nau'i ne na wuta daga cikin wuta ce mandud. Allah da ya zo halakar da su, musawwamatan inda rabbik, duk dutsen da za a jefe su da shi a musu ruwansa, ruwan duwatsu na wuta, sai da Allah ya musu alama. Kowane dutse da mala'ika zai sako shi sai da ya masa alama. Allah ce ma hiya min adh-dhalimin bi ba'id. Ai wannan azaba da aka yi ba abun nesanta ba ne ga azzalimai. Kiru da muzu ganin annabin tsohuwa gashi sun gan shi ya faru. Ya labarinsu an gama da su. Ruwan wuta. Can Allah ya ce wa amtarna alaihim matara fasa'a matar mundarin. Nan Allah ya ce wa amtarna alaihim alaiha hijaratan min sijilin mandudin musawwamatan inda rabbika wama hiya min adh-dhalimin biba'idin. Akan luwaɗi, akan namiji ya nemi namiji, al'umma guda Allah ya kifar da ita mata ruwan dutse. Yau ya zama wai sana'ar ka shine kana neman maza, kayi asara. Wani ya taba gayyatar wani ya matsanta masa sai ya yi lalata da shi. Wani ya ce masa kiranka da yake fa, in ka ga ya matsanta ka zo ka zo fa, so yake tsiya da kai, haka yau wane yau wane. Ya ce rabu da shi, zan yi maganinsa. Kai ba za ka zo ba ne, ina neman ka kaza kaza. Ce zan zo Alaji. Ce ka zo gidana na kaza ka same ni. Ya shirya ya je, ya tafi da ɗan filas ɗinsa da ruwan zafi. Ce da aka je duk ya mai da'a. Ya ce to ga abin da za a yi, ya tallata masa abin duniya da zai bashi. Ya ce ba komai. Ya shirya ya kwanciyarsa ya yi zikitir, yana jiran zai zo. Ya ce ka kashe wuta, ina ɗan shigowa zan ɗan kimtsa. Ashe da ɗan filas ɗinsa ya ɗebo, yana kwanci shi yana jira za a zo zai lalata. Ai sai dai ji ruwan zafi a gabansa ai da tumbinsa. Sai yi ya ce tukuna ma tukuna, sai na kai ka lahira tukuna. To kaga wajen kwaɗayi akan me halaka. To yanzu dai wannan ban sani ba, yayi al'amru bil ma'ruf ne wa nahy anil munkari ko me ban sani ba, daga baya ma yi bayani. Allah nan ma koma cikin suratul hijri, kai haƙuri, aya ta 57 zuwa ta 77, mu ji me Allah ya ce a cikin suratu al-hijr. Na'am.
قال فما خطبكم أيها المرسلون؟
Haka dai.
قالوا إنا أرسلنا إلى قوم مجرمين.
Me kuke nema ne waɗannan manzanni da aka aiko ku? Suka ce ai an turo mu ne zuwa ga mutane mujrimai. Kaga a nan Allah ya ambaci mutanen Annabi Lutu mujrimai, ila qaumin mujrimin.
إلا آل لوط إنا لمنجوهم أجمعين.
Banda wanda suka yi imani da Annabi Lutu, su kan wanda suka yi imani musulmin ciki ba mujrimai ba ne, za mu kuɓutar da su gaba ɗaya, amma illa imra'atahu.
إلا امرأته قدرنا إنها لمن الغابرين.
Duk sun san fassara Allah mu je.
فلما جاء آل لوط المرسلون.
To ga sunan fa sun zo mala'iku.
قال إنكم قوم منكرون.
Suna ganin shi, yana ganin su, shi Annabi Lutu da ya ga mutane ce ka innakum qaumun munkarun, da ya ga mala'ikun a nan kenan sai ya ce ka ni fa ban gane ku ba. Anan cikin suratul Hijri Allah ya kawo mana bayanin kissar yanda abin scenario din ya faru. Ya gan su mala'ikun sai ya ce ka innakum qaumun munkarun, waɗannan su waye, ban gane ku ba. Na'am.
قالوا بل جئناك بما كانوا فيه يمترون.
Fihi yamtarun. Ai mun zo maka da abin da mutanenka suke shakka ne, ba su yadda za a yi musu azaba ba, yau za mu yi maganin su. Na'am.
وأتيناك بالحق وإنا لصادقون.
Mun zo maka da gaskiya kuma wallahi mu masu gaskiya ne, mala'iku suke gaya masu Jibrilu ne fa da Mika'il. Na'am.
فأسر بأهلك بقطع من الليل واتبع أدبارهم ولا يلتفت منكم أحد إلا امرأتك.
Arama ka shiga wani wuri. Maimaita maimaita. Fa asri bi ahlika bi
فأسر بأهلك بقطع من الليل واتبع أدبارهم ولا يلتفت منكم أحد وامضوا حيث تؤمرون.
tabi'at haythu tu'marun. Kaji gaskiya, shi Qur'ani kana kaucewa za a gane ai. Yace to maza maza shirya ka fita da iyalinka cikin daren nan, wanda suka yi imani da kai kenan, cikin yankin dare ka bi bayansu, wata bi adbarahum wala yaltafid minkum ahadun, kar ɗaya yayi waiwaye, wamdu haisu tu'maruna, ku tafi inda aka umarce ku, kar ku yi kwana. Sai me?
وقضينا إليه ذلك الأمر أن دابر هؤلاء مقطوع مصبحين.
Maqtu'un musbihin. Allah ce tuntunin mun riga mun yanke hukunci cewa waɗannan ƙarshen su da zuwa asubahi za mu gutsure su, za mu tumfuke su gaba ɗaya. Mun riga mun yanke hukunci, wani abu sai Allah kafin ayi abun ya faɗa ba. Daga asuba zuwa asuba za ka nemi garin gaba ɗaya ka rasa. Allah sa 'yan luwaɗi suna jin wannan su tuba. Mu je malam.
وجاء أهل المدينة يستبشرون.
Mu je mu je mu je.
قال إن هؤلاء ضيفي فلا تفضحون.
Sai ga mutanen garin Annabi Lutu sun zo wajen alal Madina ce sabshirun, suna ta bishara, suna murna, kai ai yau mun yi baki, yau an samu harka, ma'ana sun samu wai sun ga wai maza kyawawa sun zo. Sai Annabi Lutu ya ce da su kai inna haula'i dhaifi, waɗannan ba irin baƙin da kuke tsammani ba, wannan baƙi na ne, fala tafdahun, ka ku kunyata ni. Na'am.
واتقوا الله ولا تخزون.
Ku ji tsoron Allah, kada ku tozartar da ni, ku daina.
قالوا أولم ننهك عن العالمين.
Suka ce yanzu kai ba mun hane ka ba in mutane sun zo kana sa mana baki, wai Ludun fa suke gayawa. Ina ruwanka? Na'am.
قال هؤلاء بناتي إن كنتم فاعلين.
Ga 'ya'yana mata, ku je mana in za ku yi aure, ku je ku aure su.
لعمرك إنهم لفي سكرتهم يعمهون.
Qur'ani Allah ya rantsuwa da rayuwar manzon Allah ce waɗannan kamar suna cikin maye, sun haukace, suna ta kaiwa da komowa, sun bugu, su sun ga maza za su je su yi luwaɗi. Me ya faru?
فأخذتهم الصيحة مشرقين.
To nan kuma kaji tsawa aka daka musu. Na'am.
فجعلنا عاليها سافلها وأمطرنا عليهم حجارة من سجيل.
Ai sai aka musu juyin waina ai faja'alna aliyaha safilaha wa amtarna alaiha hijaratan min sijil. A can Hudu ya ce min sijilin mamdud, nan kuma sai ya ce min sijil. Qur'ani kenan, ai ya ma bayani a can, dan haka a nan ko ba karasa ba kai ka gane. Ai aka musu juyin waina. Ka san juyin waina? Gobe ƙofar gidan kun akwai mai waina, ka je in ta soya ta soya tana kifar da shi. To haka aka kifa su. Mu je malam.
إن في ذلك لآيات للمتوسمين.
An gama, mu je mu je.
وإنها لبسبيل مقيم.
Je ka cikin Suratul Anbiya aya ta 71 har zuwa ta 75. Iya haƙuri ka daɗa komawa mu je mai Allah ya ce, sai mun kalkale. Mu je cikin Suratul Anbiya 71, 75, Suratul Anbiya.
ونجيناه ولوطا إلى الأرض التي باركنا فيها للعالمين.
Wai waye aka kuɓutar? Allah ya ce da shi muka kuɓutar da shi da Lut da annabin da ya gabata, kissarsa kenan. Na'am.
ووهبنا له إسحاق ويعقوب نافلة.
Annabi Ibrahim ne fa.
وكلا جعلنا صالحين.
Dukkan su mutane kirki ne, da Isaka da Yaquba da wane, duk mutanen arziki ne, dan ku annabawan Allah ne. Mu je ka gani.
وجعلناهم أئمة يهدون بأمرنا وأوحينا إليهم فعل الخيرات وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وكانوا لنا عابدين.
Mu je mu je mu je mu je inda nake nema.
ولوطا آتيناه حكما وعلما ونجيناه من القرية التي كانت تعمل الخبائث.
Yawwa. Na'am.
إنهم كانوا قوم سوء فاسقين.
Ai halin su kenan. Ci gaba.
وأدخلناه في رحمتنا.
Shi Ludun ba.
إنه من الصالحين.
Ai lalle. Sai kuma annabi Nuhu, shi ko me ya faru?
ونوحا إذ نادى من قبل فاستجبنا له فنجيناه وأهله من الكرب العظيم.
Na'am, ya haƙuri.
ونصرناه من القوم الذين كذبوا بآياتنا.
Shi ma haka suka yi.
إنهم كانوا قوم سوء فأغرقناهم أجمعين.
Ba ni Dawuda da Sulaimana ne.
وداود وسليمان.
Dauce ku ƙarasa ai. Arama bari mu ɗan rufe da Suratul Shu'ara. Ya haƙuri, ya haƙuri, suna ta nuna min lokaci yayi. Ina son mu je Shu'ara nan, aya ta 161 zuwa ta 175, Shu'ara. Ku yi haƙuri, yanzu za mu tashi insha Allah. 161, 175.
كذبت قوم لوط المرسلين.
Akan gaba kenan.
إذ قال لهم أخوهم لوط ألا تتقون؟
Haka dai.
إني لكم رسول أمين.
Me ya ce?
فاتقوا الله وأطيعون وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين.
A nan cewa ya yi ku zo ku bi ni ku ji tsoron Allah, ni ba kuɗi nake nema ku bani ba, lada na yana wajen Allah. Kaga a nan ƙarin bayan da muka samu a cikin Surar Shu'ara kenan, har ma cewa ya ban buƙatar ko taro a wajen ku, ni lada na a wajen Allah ne. Me ya faru malam?
أتأتون الذكران من العالمين.
Yanzu maza za ku rinka zuwa kuna saduwa da su ku bar mata?
وتذرون ما خلق لكم ربكم من أزواجكم.
Na'am.
بل أنتم قوم عادون.
Ku bar abin da Allah ya halitta muku na mata, ku zo kuna saduwa da maza. Kai, a nan kuma ce bal antum qaumun adun, lalle mutane ne ku masu ƙetare iyaka. Na'am.
قالوا لئن لم تنته يا لوط لتكونن من المخرجين.
Suka ja mai kunne, in baka daina wannan wa'azin ba sai mun kore ka a garin nan.
قال إني لعملكم من القالين.
Ya ce to ni dai ina cikin masu barin wannan aiki, min alƙalina ai min tarikina, ni ba zan yi wannan aiki na kuma ba ruwa na da shi. Na'am.
رب نجني وأهلي مما يعملون.
Malam, kaji bayan Allah, shi fa annabi ne. Tunda sun fara mai barazana sai ya daga hannu ya ce ya Ubangiji, ka kuɓutar da ni da iyali na da suka yi imani da dangane da wannan abin da suke aikata. Malam, ashe dan luwaɗi in ya samu gindin zama zai yaƙi mutanen kirki. Wallahi ni ɗin nan da nake wa'azi a wani gari na taɓa yin wannan kisar, wallahi takarda suka rubuta mu suka ce muna fa jin abin da kake, ka bi a hankali. Na ce Allah ya tsine muku albarka muku abin da mutanen banza. Wai da ƙarfin mu, na ce kun kai Allah ƙarfi? Wai za su gigita ni. Na ce tun yaushe na ka karanta a cikin Alƙur'ani ɗan luwaɗi in ji tsoron ɗan luwaɗi? Ai gwanda in ji tsoron kyankyaso wallahi. Mu je malam, ko tsoro kake ji ba ƙarasa ba? Mu je.
فنجيناه وأهله أجمعين.
Ka ji gaskiya.
إلا عجوزا في الغابرين.
Sai me?
ثم دمرنا الآخرين وأمطرنا عليهم مطرا فساء مطر المنذرين.
Na'am.
إن في ذلك لآية.
Haka.
وما كان أكثرهم مؤمنين.
وإن ربك لهو العزيز الرحيم. Abinda muka faɗa daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tutuma harshe Allah ya mana afuwa. Sauran surorin kwa koma ku ƙarasa ku ji, dan dai ku tabbatar da abinda Allah ya faɗa na ƙin wannan mummunan zunubi na luwaɗi. Allah kare mu da karewarsa. Insha Allah yau ba amsa tambayoyi saboda muna da uzuri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.